شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, muka ga wannan safiya ta Litinin, 8 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 9, miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa dai a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Magaji Direba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙanshi da rahama ya gafarta masa. A wannan unguwa mai albarka, unguwar Kwarbai, cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na wannan daura daga wannan littafi Su'ul Khuluq, Mazahiruhu, Asbabuhu, Ilajuhu, na babban malami Muhammad ibn Ibrahim Al-Hamad. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yau ita ce darasinmu na uku ko? Ina za mu tashi? Za mu tashi alama ta 13 daga cikin alamomi na su'ul khuluq, isa'atu dhanni, munana zato ga mutane. Yana cikin miyagun ɗabi'u, yana cikin halaye marasa kyau. Malami ce, fa inna isa'ata dhanni min al-akhlaqi dhamima. Munana zato ga mutane, wannan yana cikin halaye munana, allati tajlibu ad-dagha'in, wanda suke jawo ƙiyayya, wa tufsidu al-mawadda, kuma suke lalata soyayya da ƙauna da ke tsakanin mutane, wa tajlibu al-hamma wal kadar, sannan yana jawo wa mai shi alham, tsananin damuwa, wal kadar, da kuma gurɓacewan al'amura. Mutum ya rasa gane gaba, ya rasa gane baya a rayuwarsa. ولهذا حذرنا الله عز وجل من إساءة الظن كما في قوله تعالى. Saboda haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kunnenmu, ya gargaɗe mu akan munana zato, kamar yadda ya zo a faɗan Allah Maɗaukakin Sarki: Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nesa nesa da da yawa na zato, domin wani zaton laifi ne, zunubi ne. Wa qala alaihi salatu wassalam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadisi. Kashejinku, na hane ku yin ‘yan zace-zace, mummunan zato, domin shi mummunan zato shi ne mafi ƙaryar magana, mafi ƙaryar labari. Ka ga mutum kai mishi zato na alkhairi, wannan ba a hana ka ba, abin da ake so kenan.
Amma ka ga mutum da ka gan shi ka yi mishi zato na sharri, wannan shine aka hana. Allah ya tsare mu. Fatajidu minan nasi man huwa sayyi'u dhanni, sai ka samu daga cikin mutane akwai wanda shi bai da wani zato sai mummuna. Yahsabu kulla sayhatin alaihi, duk wani motsi da ya ji sai ya fassara shi ta hagu. An gane? Duk wani motsi da ya ji ko duk wata alama da ya gani sai shu'umci wannan abin, wanda kuma a shari'a shu'umci ba daidai ba ne, tafa'uli shi ake so, sa rai na alkhairi, fatan alkhairi shi ake fata, shi ne abin da shari'a take so. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana son attafa'ul ko alfa'alu, kuma yana ƙin attasha'um ko ashu'umu. Wa kullu makruhin qasidun ilaihi, sai riƙa zaton dukkan wani mummunan abu to fa kawai shi ake nufi da wannan abin. Wa annan nasa la hamma lahum illa alkaidu lahu, su mutane ba su da wani buri sai su shirya masa makirci. Wattarabbusu bihi, suna nan suna dakon shi su samu dama a kan shi su cutar da shi. Wani duk tunanin shi a haka yake, wanda wannan kuma ba daidai ba ne, don in mutum ya yarda wannan ya zam shi ne tsarin rayuwarsa, to ya fa shiga damuwa. Kamar yadda malam ya faɗa a baya, ya ce allati tajlibu dhagha'in wa tufsidu mawadda wa tajlibu hamma wal kadar. Wallahi ba za ka samu natsuwa ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Kullum kana cikin firgici da damuwa, kullum kana cikin shakka da tsoro. Allah ya tsare mu. Wa min suwari su'i dhanni inda ba'd an-nasi ma yali. Daga cikin nau'i nau'i, sura sura ta mummunan zato a wurin wasu mutanen, ga wasu salo-salo na yadda suke munana zato. Idza ra'a ithnayn yatanajayani dhanna annahu huwa al-maqsudu bin najwa. In yaga mutum biyu kawai sun keɓe suna ganawa, suna tattaunawa, kawai sai ya fara zaton yanzu haka zagina suke yi. To kai ne wane? Ina ruwan wani ma da kai? Wa ma ya san kana wurin? Kila mun gane jama'a. Idza na biyu, idza sami'a dhamman amman li khaslatin min al-khisali dhanna annahu huwa al-maqsud bil-dhann. Ko karatu ake yi aka kushe wani hali cikin halaye, aka kushe wani aiki cikin ayyuka saboda shari'a ba ta son wannan hali ko aiki ɗin, kamar yadda muke yi a yanzu, sai ya ce kawai da shi ake yi. Ai duk wannan daurar ni na san saboda ni aka shirya. To an shirya saboda kai ɗin. Mun gane jama'a? Shi bai san cewa dukanmu muna ciki ba. Karatu ne kamar yadda na faɗa jiya da shekaran jiya, tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kowa ya ji abin da yake na kuskure, Allah ya taimake mu gaba ɗayanmu mu taru mu gyara don mu zan mutanen kirki da gaske. Don wallahi iya bauta ga Allah Maɗaukakin sarki mu sani baya mayar da kai mutumin kirki, sai ka daidaita tsakaninka da kuma abokan rayuwarka. Shi sa ko aure aka je nema, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gindaya sharuɗa aƙalla guda biyu. An gane? A hadisi guda ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'u da halayensa ya zo neman ‘yarku, to ku aura masa. Ashe ba iya zuwa masallaci da karatu da karantarwa da yawan ibada ake buƙata daga mutum kafin ya zama cikakken mutumin kirki ba. Dole kuma sai an samu kyawawan ɗabi'u, halaye nagari a tare da shi, to shine ya zama mutumin kirki.
Kuma wallahi duk wanda bai zan mutumin kirki a idan mutane ba, komai ibadarsa a wurin Allah ma shi mutumin banza ne. Mu gane wannan, Allah ya tsare mu ya kare mu. Na uku, idza kana hunaka walimatun inda ahadin min aqaribihi aw asdiqaihi fanasiya sahibul walimati an yad'uhu asa'a dhanna bihi. Idan akwai wata walima, gayya da za a yi saboda wani abin farin ciki da ya samu ɗaya daga cikinmu, ya zama wanda ke wannan gayyar wani ne daga cikin makusantansa, danginsa ko abokan shi, sai aka manta da shi ba a gayyace shi ba. Daga nan wurin sai muna na zato ga wanda ya yi gayyar walimar, sai ya tuhumce shi, wata hamahu bi ihtiqarihi, sai ya tuhumce shi, ya tuhume shi da cewa ya kaskanta shi, wasjira'ihi, ya raina shi, wa adamil mubalati bihi, sannan bai damu da shi ba. Kaga ba wata ƙofa kenan ta ba da uzuri, wanda kuma yadda ya yi ɗin nan, shi ma wanda ya wannan zaton ta yiwu shi ma ya iya yin haka, amma in shi ne ya yi zai ƙoƙarin nema ma kanshi uzuri. To duk abin da ka san in kai kai za ka nema ma kanka uzuri, in aka yi maka kai ma wanda ya yi maka ɗin irin wannan uzurin. Na huɗu, idza nasahahu ahadun dhanna anna an-nasiha mutagharridun lahu. Idan wani ya zo ya yi mishi nasiha, sai ya ɗauka cewa shi wannan da ya mishi nasiha ɗin wata manufa ce mummuna ta sa ya yi mishi nasiha, dama dama yake nema kawai ya ci mutuncinsa, ba nasiha ba ce, cin mutunci ne. Muta'alin alaihi, yana nuna ya fi shi kenan. Mutatabbi'un li hafawati, yana bibiyan kurakuran shi. Fala yaqbalu minhu adlan wala sarfa, ba zai yarda ya karɓi wani abu daga gare shi ba, na wajibi ko na nafila. Fa yastamirru bidhalika ala uyubihi, wannan sai ya taimaka mishi ya ci gaba da abin da yake aikatawa na barna, aibin nan nasa ba zai gyara ba. Wa yabta'idu anhu kullu man arada nushahu, sannan duk wanda yake son ya mishi nasiha, tunda an gane haka yake, sai kowa ya kauce ya bashi wuri a nisance shi. Allah ya tsare mu. Na biyar, idza ra'a ahadan yamshi hawlahu dhanna annahu yuraqibuhu wa yatarabbasu lahu wa yatarassadu lahu. Yana tafiya, hanya ce ba tashi ta shi kaɗai ba, in ya ga wani yana tafiya a kusa da shi, sai riƙa zaton wannan fa bi na yake, ya samun ido. Wa yatarassadu lahu, kuma yana dako na ne, yana neman wata dama ce kawai ya cuce ni. Kaga ai ba bai dace ba ko? A asali shine in ka ga mutum ka kyautata mishi zato, in wani abu sabanin haka ya bayyana, to sai ka yi aiki da abin da ya bayyana maka daga baya, amma ba ka gina hukunci akan cewa akan kowa mutumin banza ne ba. To in ko kowa ya zama mutumin banza, kai ma hakan ne kenan. Mun gane jama'a? Allah shi kyauta. Malam ya ce hadhihi ba'd suwari su'i dhanni wa huwa fil ghalibi la yasduru illa an shakhsin farigh. Wannan wasu ne daga cikin salo-salo na mummunan zato, wanda a galibi ba wanda ke yin wannan sai mara aikin yi. La shughla lahu, bai da abin yi, wala hamma indahu, bai da wata damuwa a gaban shi da yake so ya kawar, sai ya mai da damuwar gaba ɗaya akan zace-zace ga mutane. Aw shakhsin sayyi'il fi'al, ko kuma mutum mai munanan ayyuka, zi nafsin muttariba, wanda yake da nafsiyat. Mun san nafsiyat ko? An san nafsiyat? Wanda da ganin shi kawai Ba natsuwa a tare da shi. An gane? Ba natsuwa a tare da shi. Lidhalika fa huwa yanzuru ila an-nasi nazratal murtabi, duk wanda ya gani zai riƙa mishi kallo ne na rashin yarda. Kama qala Abu Tayyib al-Mutanabbi, kamar yadda Abu Tayyib al-Mutanabbi ya ce: idza sa'a fi'lu al-mar'i sa'at dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi wa ada muhibbihi liqawli idaihi wa asbaha fi laylin min ash-shakki muzlimi. Yace idan aikin mutum ya munana, to dukkan zancen shi sai ya bi wannan layi, ai dukkan zatonsa sai ya bi wannan layi. Shi mutumin banza ne, to kowa ma a haka yake kallonsa. Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi, kullun sai ya riƙa gasgata abin da yake ji ko yake gani ya ma saba da shi na tawahumi. Mun san wahami aiko? Me wahami? Eh? Rudewa shine wahami. Yana cikin maratib na ilimi. Akwai al'ilmu, an gane? Akwai alwahamu, akwai aljahalu, akwai azzannu ko? Akwai azzannu sannan sai aljahalu. Al'ilmu shine idraku shay'i ala haqiqatihi, ka riske abu a yadda yake, ilimi kenan. Shi kuma aljahlu adamul idraki bil kulliyya, rashin riskar abin gaba ɗaya baka san shi ba. Shi kuma malamai suka ce ya kasu kashi biyu: akwai jahlun basit, akwai jahlun murakkab. Shi jahlun basitun shine dukanmu muna ciki, Allah ka sa dai kar mu hau mataki na gaba. Shine mutum bai sani ba, kuma shi ya san bai sani ba, aljahalul basit kenan. Wannan kuma abin da ake mishi shine a kusance shi domin a sanar da shi. Shi kuma jahilci murakkabi shine mutum bai sani ba, kuma shi bai san bai sani ba. Shi kuma wannan jayayya za ku yi ta yi da shi. An gane? Sai alwahamu. Alwahamu shine idraku shay'i ala ghairi haqiqatihi, ka fahimci abu ba a yadda yake ba, wahami kenan. An gane? Ka karkata cewa haka yake, amma kuma ba haka yake ba. Sai azzannu. Shi kuma azzannu shine at-tasawi fil idraki bainal haqiqati wa ghairiha. Ka tsaya a tsakiya, kana ganin kaza ne, kana ganin ba haka ba ne. An gane? Bakarin jayar ba, haka ne ko ba haka ba ne, bakarin jayar ba, zannu kenan, ashakku kenan. Shi kuma azzannu shine idraku shay'i ma'a wujudi ziddin marjuhin. Ka riski abu amma akwai kishiyarsa, amma abin da ka riska din yafi kusa da daidai, azzannu kenan. Mun gane jama'a? To wannan wasaddaqa ma ya'taduhu min tawahumi, kullum wannan wahami da yake yi, dan yana ganin ana mishi mugun kulli, ana mishi mugun nufi, kuma ba haka ba ne. Kaga wahami kenan ko? Wa ada muhibbihi liqawli ida udatihi, ya riƙa ya adawa da masoyansa saboda kawai abin da makiyansa suka gaya mishi. Wa asbaha fi laylin min ash-shakki muzlimi, ya wayi gari a cikin wani dare mai tsananin duhu. Kaga babu ranar fita kenan, Allah shi kyauta.
Wa su'u dhanni kadhalika min ash-shaytan, mummunan zato daga shaydan ne. Haisu yulqi fi ru'il insani dhununa sayyi'ata, ta yadda yake jefa 'yan zace-zace, munanan zace-zace a cikin zuciyar mutum. Wal awhamal kadhibata, da wahami wahami na ƙarya. Liyufsida ma bainahu wa baina ikhwanihi, domin ya ɓata abin da ke tsakaninsa da 'yan uwansa na soyayya da ƙaunar juna. Fama ahrabil muslimi an yasta'iza billahi minash shaitan. Babu abin da yafi dacewa da musulmi sama da ya riƙa neman tsari daga Allah Maɗaukakin sarki, ya tsare shi daga sharrin shaitan. Wa an yamdiya li sabilihi, kuma in ya doshi hanya to ya ci gaba da tafiya, ba wani waige-waige ko kwan gaba kwan baya, nafsiyat kenan, an gane. Wa yuhsina dhannahu bi ikhwanihi almuslimin, ko da yaushe ya riƙa kyautata wa ƴan uwansa musulmi zato. Wa an yahmilahum ala ahsanil mahamili, idan kuma sun yi wani abu wanda zai ɗauki wannan fuskar, ya ɗauki wannan fuskar, to ya rinjayar da fuska mai kyau, kar ya rinjayar da fuska mare kyau. Mun gane wannan gabar? Mutum yakan zo ya maka wani abu, in aka ɗora shi a wannan fuskar zai ɗauka, in aka kyakkyawa kenan, in aka ɗora shi a mummunar fuska zai ɗauka. To mai hankali in aka yi mishi irin wannan don ya zauna lafiya, sai ya karkatar da abin zuwa ga kyakkyawar fuska. Kaga ba ruwan shi da wani tashin hankali. An gane jama'a? Ya zo ya ganka ya ce ya Ustaz, zai iya zama yana nufin kai ustazu ne ko? Kuma zai iya zama mene? Izgili ne. To mu wanne muka rinjayar? Sai izgili yake mun. To kai ba ustazin ba ne? Sai ka ce alhamdulillah, yana nufin ni ustazu ne, na gode ma Allah. Yanzu in kuka haɗu da shi gobe ka sha mu? Sai ku gaisa a saki fuska. Amma in ka rinjayar da shi a ɓangaren izgili yake maka, gobe in kuka haɗu, ka ga abin da kake mun ba na so, ka daina mun irin haka, kawai za mu samu saɓani da kai. To ta yiwu kuma shi yana nufin kai ustazin ne. Yanzu kayan inkarin mene? Kai ustazu. Kila mun gane wannan misalin jama'a. Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa illa falan yuriha walan yastariha. In ba haka kai ba, to ba za ka bar kowa ya zauna lafiya ba, kai ma kuma ba za ka zauna lafiya ba, ba za ka yi sukuni ba, ba za ka bar wasu su sukuni ba. Ma yastarihul musi'u dhannan min tuli ghammin wa ma yurihu. Wani mai hikima yake cewa duk wanda yake muna na zato to ba zai huta ba, sannan kuma ba zai bar wasu su huta ba. Allah ya tsare mu. Wala yadkhulu fi su'i dhanni al-mazmumi adh-dhannu biman awrada nafsahu mawarid ar-rayb. Irin wancan zato da shari'a ta hana, to ba fa a koda yaushe ba. Idan mutum ya ɗauki kanshi ya kai inda za a iya mishi mummunan zato, to in an yi mishi wannan zato ɗin fa ba a yi irin wancan zannu ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shi akzabul hadisi ba ne, kuma ba a yi irin mishi irin wancan zannu ɗin da Allah ya ce inna ba'dha dhanni ism ba. An gane jama'a? To kai da kake lafiyayye, mutumin kirki, bawan Allah, ya za a yi a ganka a tsakiyar 'yan wiwi ana zaune ana shan wiwi? Yanzu an yi maka zaton kai ma ɗan wiwi ne, an yi laifi? Me yasa? Saboda an ganka dumu-dumu a ciki. Kai da kake natsatsi kamamme, me zai sa a ganka a wurin fati ana casu, kai kuma ga ka a wurin? Ƙila mun gane. In aka ce wane kaza ne, an yi laifi? Ba a yi ba. Zahirin abin da suka gani suka faɗa, kuma dama abin da shari'a ta sa su kenan. Amma binciken me ya kai ka?
An ce dole sai sun yi binciken wannan ne? Saboda haka duk inda yake akwai raib a ciki, akwai wani abu na rashin natsuwa a ciki, kai mutumin kirki ya kamata ka kauce mishi. Malam ya ce, wala yadkhulu fihi aidan man asa'a dhanna bi aduwwihi alladhi yakhafu minhu. Sannan wanda ya muna na zato ga wanda dama can ya san makiyinsa ne kuma yana jin tsoron shi, to sai ya yi zaton zai iya cutar da shi, ya ɗauki matakan da suka dace, shi ma wannan bai laifi ba. Ya shahara da bayyana ƙiyayya gare ka, to kaga dole ko kai ka zama a ankare ko? Domin shi almu'minu kayyisun fatin, shi musulmi wayayye ne kuma a ankare yake ko da yaushe. In ka ga mutum musulmi mumini ba wayewa ba ankarewa a tare da shi, to ya ɗan sauka daga layi. Amma shi mumini ba a cizon shi a rami sau biyu, ya cusa hannu a cije shi sannan ya sake mayar da hannun, ba a haka. In aka cije ka ka ji zafi ka zare yatsarka, goban an ce ka cusa sai ka cusa, ba za ka yi haka ba. Malami ce wala ya amanu makrahu, wanda kai baka natsu baka amintu da cewa wannan ɗin zai iya shirya maka makirci ba. Bal yalzamuhu su'u dhanni bihi, abin da yake zama wajibi akan irin wannan dole ya muna na zato ga wancan ɗin. Fa hadha min tamamil ihtirazi, wannan yana daga cikar ɗaukan matakai da suka dace na kariya. Wa akhdhil hitati, to na sauka ko? To wa bi maka'idihi wa makrihi, mutum bai amintu da makirce makircensa ba. Li alla yusadifa minhu ghirratan fayusibahu min khilaliha, domin kar ya same shi a rakkane ya shammace shi ya cuce shi. Kar ya same ka girra, kai baka ma mai da hankali bai amfani da wannan damar ya kai ka ƙasa. Ƙila mun gane. Fa hadha min tamamil ihtirazi, wannan yana daga cikin ɗaukan matakai na kariya. Wa akhdhil hita, da kuma ɗaukan matakai na tsaro na kota kwana. Wa huwa mahmudun ala kulli hal, wannan abin da shari'a take so ne kowane hali. In dai ka gane mutum makiyinka ne, to ka kula da shi. An gane? Kai taka tsantsan da shi. Kama annahu laysa min al-hazmi wala al-qiyasati fi shay'in an yuhsina al-mar'u dhannahu bi kulli ahad. Laysa min al-hazmi, baya cikin jajircewa, wal qiyasati, baya cikin wayau da dabara da ankarewa, an yuhsina al-mar'u dhannahu bi kulli ahad, mutum kowa ya gani kawai ya saki jiki da shi. An gane? Wa yasiqu bihi siqatan mutlaqa, ya yarda da shi sakakkiyar yarda da bata da wani kaidi. Fayubihu lahu bi maknunihi, ya buɗe cikin sa ya ta gaya mishi sirrinsa. Wa yutlihu ala kulli sagiratin wa kabiratin min amri, ya riƙa gaya mishi dukkan wani babba da ƙarami na al'amuran rayuwarsa. Ba a haka ko? Bal inna hadha sadaja, wannan gidadanci ne, ƙauyanci ne. Wa balaha, wannan gidadanci ne. Wa jahal, wannan wauta ce. Wa ghafla, wannan gafala ce. Mun gane wannan? Na 13 daga cikin waɗannan sifofi shine ne. Na 13 daga cikin waɗannan sifofi shine me? Isa'atu dhanni. An gane? Sai na 14, ifsha'ul asrari, yaɗa sirrika na mutane. Shi ma yana cikin abin da yake mai da mutum ba mai hali na gari ba. Fa ba'dun nasi ma an yasma'a sirran illa wa yadhiqu bihi zar'a.
Wani inda ya ji sirrin wani, to shi kenan, shi fa zuciyar shi ta shiga kunci kenan. Kai ka ce wuta garwashi aka ɗora mishi a zuciya, sai ya faɗi wannan sirri ɗin sannan zai daina jin abin da yake ji yana tsikarin shi a ran shi. Fatarahu yabhasu an man yukhbiruhu bi sirri, sai kaga shi da wani sirri ya samu, yana nan yana neman waye zai ba shi labari, wa zai ba labari wannan sirrin. Wa yufdi ilaihi bi maknune, waye zai buɗe mishi cikin shi abin da yake wannan sirri ne nashi ya gaya mishi. Wa rubama tarattaba ala ifsha'i sirri adawatun wa fasadan arida. Ta yiwu ma so da yawa ma abin da ke biyo bayan wannan yada sirri din shine afkuwar adawa da kuma barna wacce take mai yawa. Wa ba'dun nas yathiqu bi kulli ahad, wasu mutanen kowa suka gani kawai sun yarda da shi. Fa yufdi ilaihi bi sirri, sai su riƙa gaya musu sirrin su. Fa idan tashara al-khabar wa dha'a lama man adha'ahu wa afshahu. Idan ya gaya ma wani, daga haduwansu kawai ya kama gaya mai sirrinsa, in ya ji wannan sirrin nashi ya fita ya bazu ya yadu, sai kuma ya je yana zargin shi shine ya yada wannan sirri nashi. Wa ma alima annahu huwal malumu, shi wanda ya wannan din bai sani ba shine abin zargin ai, li'annahu huwa awwalu man nashara, shine na farkon wanda ya fara tona asirin kanshi. Ko qala Amr ibn al-As radiyallahu anhu, Amr ibn al-As Allah ya kara masa yarda ya ce, ma wada'tu sirri inda ahadin falumtuhu ala an yafshiya, ala an yufshiyahu. Ni ban taba aje sirri na ga wani sannan na zarge shi dan shi ya yada shi ba. Kaifa alumuhu wa qad duqtu bihi, ta ya zan zarge shi bayan ni zuciyata ba ta da faɗin da za ta iya containing wannan sirrin ta aje a cikinta, sai da na gaya mishi zuciyar shi ce za ta iya tarewa ta kiyaye, ba ta gaya ma wani ba. Kai mai shi ka faɗa, an gane? To waye kuma ya rage? Wa qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i Allah ji kanshi da rahama ya ce, idza al-mar'u afsha sirrahu bi lisanihi wa lama alayhi ghayrahu fa huwa ahmaqu. Idza daqa sadru al-mar'i an sirri nafsihi fa sadru alladhi yustawda'u sirra adyaqu. Yace idan mutum ya yada sirrinsa da kansa da harshensa da bakinsa ya faɗa, wala ma alaihi ghayrahu fa huwa ahmaqu. Sannan ya je yana zargin wani akan yada wannan sirri din, fa huwa ahmaqu, wannan ba gidaje ne. Idza daqa sadru al-mar'i an sirri nafsihi, idan zuciyar mutum ta yi kunci ba za ta iya ɓoye sirrin kansa ba, fa sadru alladhi yustawda'u sirra adyaqu. To zuciyar wanda aka ba da ajiyan sirrin gare shi, wannan zuciyarsa ƙirjin shi yafi naka kunci, dan yana da nashi, yana da nashi da yawa, kai kuma ka kawo ajiyar naka bayan kai ka kasa ajewa. Kila mun gane. Qala Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullah, Malam Sa'idi Allah ya ji kanshi da rahama ya ce, kun hafizan lisirri, ka zan mai kiyaye sirri, ma'rufan inda nasi bi hifzihi, ya zam kasa noma a wurin mutane kai mutum ne mai kiyaye sirri. Fa innahum idza arafu minka hadhihi alhala wa afdaw ilayka bi asrarihim, afdaw ilayka bi asrarihim. Idan suka san haka kake, sai kaga kowa yana ƙoƙarin ya kawo ajiyan sirrinsa gare ka. Wa azaruka idza tawaita anhum sirra ghayrika alladhi hum alayhi mushfiqun. Sannan za su yi maka uzuri idan ka nannaɗe sirrin wasu ka ɓoye wanda su suna burin su san wannan abin ka ƙi gaya musu, za su yi maka uzuri. To amma sun gaya maka naka ka tona nasu, ka tona ga wasu, kuma su suna son su ji na wasu ka ƙi gaya musu, a nan sa zarge ka ko ba su zarge ka ba? Za su zarge ka. To amma tun da ka ƙi tona nasu, don me za ka tona na wasunsu a gare su? Mun gane jama'a, wannan mutane kenan masu hankali, waɗanda suke da tawazuni a komai, suke da daidaito. Amma in ba haka ba, muna da son kanmu da yawa.
Ko ba haka ba ne? Muna da san kanmu da yawa. Kamar yadda nike a wurin wane, wai ni ne zai ɓoye min sirri, bayan kai ka ɓoye naka ka ƙi gaya mishi. Ƙila mun gane jama'a, ba daidai ba ne. Ka gane dai tun da bai gaya maka sirrin wani ba, ai tun da kai ya ɓoye naka bai gaya ma wani ba, to ko shakka babu na wani ma bai kamata kai ma ya gaya maka ba. Malam ya ci gaba da cewa wa khususan idza kana laka ittisalun bi kulli wahidin min al muta'adaini, musamman idan kana da alaƙa da kowanne cikin masu adawa ɗin guda biyu. Fa innal wasa'ila listikhraji ma indaka taksuru wa tata'addadu min kullin min at-tarafaini. Hanyoyin da za a bi domin a yi ƙoƙarin zaƙulo sirrin wane daga gare ka ta wannan ɓangaren, wannan ɓangaren ma ya zo yana ƙoƙarin zaƙulo sirrin wancan ɓangaren daga gare ka, hanyoyin suna da yawan gaske. Fa iyyaka iyyaka an yadhfara ahadun minhum bi shay'in min dhalika tasrihan aw ta'rida. Lalle kar ka yarda wani ɓangare daga ɓangarorin nan biyu ya samu abin da yake nema na sanin sirrin ɗaya ɓangaren. Kar ka faɗa tasrihan, ka fito ƙarara ka faɗa, aw ta'ridan, ko kai jirwaye da kaman wanka. An gane? Wa'alam anna lin-nasi fi istikhraji ma inda al-insani turuqan daqiqa. Mutane suna da wasu ɗan ƙananan hanyoyi da suke bi wurin sanin sirrukan mutane. Wa masalika khafiya, suna da wasu hanyoyi a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa su bi, kuma ta wurin kaɗin za su biyo, su zaga ta can, su kewaya ta can, su biyo ta can, a ɗauke ka da labari dan dai kawai, sai kuma a ɗauko mawdu'in dan dai a gaki ruwan cikinka a samu abin da ake so. Musan da wannan. Faj'al kulla ihtimalin wa in ba'uda ala balik. Kullum ka riƙa kawo yiwuwan kaza, yiwuwan kaza, komai nisan yadda kake ganin abin akwai wahala ya yiwu, kai ka kawo shi akwai yiwuwan shi. Wala tu'ta min jihatin min jihatik, kar ka yarda a biyo ta wani ɓangare daga ɓangarorinka a kai ka ƙasa. Fa inna hadha min alhazmi, wannan yana cikin jajircewa. Wajzim bi annaka la tandamu ala alkitmani, ka yarda ka kulle ka yanke ba wani shakka cewa dan ka yi shiru ka ɓoye wani abu na sirrinka ba za ka yi nadama ba. Ka yarda da wannan, wannan zai taimaka maka wurin ɓoye sirri ɗin. An gane? Wa inna madarar wan nadamu fil ujulati wat tasarru'i, inda ake samun nadama da cutuwa shine cikin gaggawa. Wal wuthuqi bin nasi thiqatan tahmiluka ala ma yadur, da kuma yarda da mutane irin yardar da za ta kai ka ka fada abin da zai cutar da kai daga waɗannan mutane. Wa inna min hifzil asrari bal mimma yadullu ala sidqil wafa'i, na daga cikin kiyaye sirri, na daga cikin gaskiyar wafa'i, halasci. An gane? Wa karamil ashirati, da kuma iya mu'amala mai kyau. Zalika an yahfaza al-mar'u sirra sahibihi ba'da an tatasarrama hibalul mawaddati bainahuma. Mutum ya riƙa kiyaye sirrin abokin shi bayan dukkan wata igiya ta soyayya da ƙauna ta ke tsakaninsu ta yanke, har bayan ya sun koma 'yan adawa da juna, ka kiyaye mishi sirrinsa. Mun gane jama'a? Zalika anna dawa'iyal ifsha'i taqwa fi tilka hala. Dalilai da za su sa ka bankaɗe asiran a wannan lokacin sun ƙarfafa. Haka ne? Da soyayyarsa ta sa baka faɗa, to yanzu kuma kun koma akasin haka. Ƙila mun gane.
Fa idza katama al-mar'u sirra sahibihi, idan mutum ya ɓoye sirrin abokinsa, wa hafiza ma kana lahu min wud, ya kiyaye abin da ke ran shi ga wancan ɗin na soyayya, dalla zalika karama nafsihi, wannan yana nuna karamci na shi wanda ya haka ɗin, wa rusukha qadamihi fil fadila, da kuma kafuwar kafafunsa a dattaku da mutunci. Laysa al-karimu alladhi in zalla sahibuhu batha alladhi kana min asrarihi alima. Shi karimi ba shine wanda idan abokinsa ya samu zamiya sai ya zo yana bankaɗe irin abin da ya sani na sirri sirri na wancan abokin nasa ba. Balil karimu alladhi tabqa mawaddatuhu wa yahfazu sirra in safa wa in sarama. Shi karimi shine wanda soyayyar nan tasa tana nan kuma yake kiyaye sirri a lokacin da kuke good time da shi ko bad time. Mun gane? Wa inna mimma yaqa'u fihi al-lubsu fi hadha al-babi katma sirri anil asdiqai. Daga cikin abin da yake dan kawo rudani, ɓoye sirri daga aboki. Shi yana ganin ya kai matsayin da ya kamata duk wani sirrin ka ya sani, kamar yadda shi ma baya ɓoye maka wani abu na sirrinsa. To in aka samu akasin haka, wannan zai kawo rudani ko ba zai kawo? Zai kawo. Malam ya ce fa min al-ma'ruf anna al-insana la yaktumu an asdiqaihi sirran yakhsha min ifsha'ihi darara. Sanannen al'amari ne shi mutum baya ɓoyewa abokan shi na kud da kud irin sirrin da yake jin tsoron idan sirrin nan ya fita shi zai cutu. Wa qad yajidu ar-rajulu fi nafsihi shay'an mata sha'ara bi anna sadiqahu qad katama anhu ba'd ma ya'lamu min ash-shu'un. Mutum zai dan ji wani abu na kaikayi a ran shi lokacin da ya gane abokin nan nashi, aminin nan nashi ya ɓoye mishi wani sirri daga cikin sirrorinsa wanda ya kamata a ce ya sani. Wa ila hadha al-ma'na ashara ba'dhum faqala, wasu daga cikin masu hikima zuwa ga wannan ma'anar suka yi ishara suka ce wal khillu kalma'i yubdi fi dhama'irihi ma'a safa'i wa yukhfiha ma'al kadari. Soyayya kamar ruwa ne, a lokacin da ruwan ya tsaftata duk abin da ke cikin shi zaka gani, haka ne? Amma a lokacin da ruwar ya gurɓata, me zaka iya gani a ciki? Eh, shine wal khillu kalma'i yubdi fi dhama'irihi ma'a safa'i wa yukhfiha ma'al kadari wa hunaka ma'al kadari wa hunaka man dhahaba ila an-nushi بكتم السر الذي يخشى من إذاعته ضرر إلى حد أن نصح بكتمه حتى عن الأصدقاء. A cikin malamai akwai waɗanda suka tafi akan cewa suna nasiha lallai ka ɓoye sirrin da idan ya fita ya bayyana kai za ka cutu. Kai ya ma kai matakin da suna yin nasiha da cewa ka ɓoye har daga aminanka kar su sani. Wa wajhu hadha ar-ra'yi innama huwa al-khawf min an yakuna li sadiqika sadiqun la yaktumu anhu haditha. Abin da yasa ake wannan tsoron shine kai abokin nan naka da yake aminin ka ka yarda da shi, ta yiwu yana da wani aminin shi kuma ya yarda da shi, baya ɓoye mishi komai. Kai ka gaya mishi wannan sirri naka, shi kuma ya ɗauka ya je ya gaya mishi a matsayin shi na amininsa. An gane? Wa idan taqalla sirru ila sadiqin akhara lam yu'man alaihi an yusbiha khabaran mudha'a. Idan ko har sirrinka ya tashi daga wannan amini naka ya kai zuwa ga mutum na uku, to ba a da wani tabbacin cewa wannan sirri din ba zai bazu kuma ya yaɗu ba. Qala Muhammad ibn Abshun, Muhammad ibn Abshun yace idza ma katamtu sirra an man awadduhu tawahhama anna al-wudd ghayru haqiqi ولم أخفي عنه السر من ظنة به ولكنني أخشى صديق صديقي. Idza ma katamtu sirra an man awadduhu, idan na ɓoye wani sirri daga wanda nake ƙaunarsa, Aminina, tawahhama anna alwudda ghayru haqiqi, sai ya zato da ba haka yake ba, na cewa soyayyar da nake masa ba ta gaskiya bace ba. Walam ukhfi anhu sirra min zannatin bihi, ni ban ɓoye mishi sirri na saboda ina da wani zaton cewa shi ɗin nan bai kamata a sanar da shi wannan sirri ba. Walakin na ne akhsha sadiqa sadiqi, na ɓoye mishi sirri ne don ina jin tsoro, ina gudun abokin abokina, aminin aminina. Mun gane jama'a? Wal qawlul faslu, zance dai kankat, fi hadha al-amri, a wannan al'amari, yarji'u ila quwwati thiqatika bi sadiqil fadila, yana komawa ne zuwa ga ƙarfin yardarka da wannan babban aboki amini, wa zaka'ihi, da kuma kaifin hankalinsa, wa fahmihi qasdaka, da kuma yadda yake fahimtar manufarka, li an yakuna hadha sirru fi sadrihi la yatajawazuhu ila ghairihi. Yadda kake manufar gaya mishi shine wannan sirri ya tsaya a wurin shi, kar ya ƙetara zuwa ga waninsa. Ƙarfin kaifin basirarsa da fahimtarsa na manufar da ta sa ka gaya mishi, ka gaya mishi ne shi ya sani, amma kar ya gaya ma wani. Mun gane? Allah ya dace da mu. Fa in kana sadiquka ala hadha al-misali fa atlihu ala ma fi nafsika, fa inna ma anta wa huwa ruhun wahidatun walakinnaha fi badanaini. Idan abokin nan naka haka yake a irin yadda aka buga misali a nan, to ka riƙa sanar da shi duk abin da ke ranka, domin da kai da shi duka ruhi ɗaya ne a gangan jiki guda biyu, kamar yadda sahabbai suke dawa da Ahlul Baiti. Wasu na ƙoƙarin rusawa su raba, amma da sahabbai da Ahlul Baiti ruhi ɗaya ne a gangan jiki biyu. A raba hanta da jini? Shi yasa Alƙahtani yake cewa faka annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadani. Faka annama alun nabiyyi wa hizbuhu da ma jara bayna sahabati fil wagha bisuyufihim yawm altaqal jama'ani faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashri marhumani. Har ya kai inda yake cewa qul in ku tuna mun baitocin, innar rawafidha sharru man wati alhasa min kulli insin natiqin aw jani madahun nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Sai ce faka annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadan. Shi mafiya sharrin mutane a bayan ƙasa su ne in shi'a rafida. Suka ce wai suna ƙaunar annabi, amma kuma dukkan sahabbansa suka ce maha'inta ne. Suka ce suna ƙaunar Ahlul Baiti, kuma suka koma suna zagin sahabbai. Kai, wannan wani jidali ne masu karo da juna. Sai ce kamar Ahlul Baiti da sahabbai ruhi ɗaya ne wanda gangan jiki biyu ya ƙunshe su. Mun gane? To idan an kai irin wannan matsayi tsakaninka da abokinka, gaya mishi kawai, ba damuwa in Allah yarda. Ta yi in ka gaya mishi ɗin, ran da ba ka wannan abin ya taso, shi kuma ya sani. Ai dalilin da ya sa muke faɗa kenan ko? Eh, shi ya sani. Na ci bashi a wurin wane kaza. To ranan da baka, in wanan nan ya zo kuma babu wata shaida, me kuke ganin zai faru? Haƙƙin shi zai tozarta? Laifin waye? Kai da ka tafi. To amma in ka gaya ma abokinka fa, sai tabbas ya gaya mu. Ko? Allah ya samu dace. Malam ya ci gaba da cewa fa in kana ma'a sadaqatihi al-khalisati la ta'manu an yajriya ala lisanihi ba'du ma afdaita bihi ilai.
Duk da soyayya da ƙauna da kusanci da abota da amintaka da ke tsakaninku, idan kai baka amintu, in ka gaya mishi wannan wani sirri naka, baka amintu ba, kana ganin zai iya zuwa ya fallasa wannan sirri ɗin. Fadhalika mawdi'u qawli sha'iri, wannan shine abin da wancan mawaki yake nufi da ya ce walakinnani akhsha sadiqa sadiqi. Wa min al-adkiya'i, daga masu kaifin basira, man yahrisu ala katmi sirri sadiqihi, ana samun waɗanda suke jajircewa da dagiya wurin ɓoye sirrin abokansu, aminansu. Fala yufdi bihi ila sadiqin lahu akhara, ba zai taɓa gaya ma wani abokin nasa ba. Wala siyama sadiqan laysa bainahu wa bainal ladhi awda'a sirra silatu sadaqatin, musamman ma irin wannan aboki wanda babu wata alaka ta abota tsakanin shi wannan abokin da abokin da ya gaya maka sirrinsa. Qala Miskinu Darimi, Miskinu Darimi ya ce: wa akhi rijalan lastu mutli'u ba'dihim ala sirri ba'din ghayra anni jima'uha, yadhalluna shatta fil biladi wa sirruhum ila sakhratin a'yar rijalan sida'uha. Yace wa akhi rijalan lastu mutli'u ba'dihim ala sirri ba'din, ya ce ina yin yan uwantaka da aminantaka da mutane da yawa, amma ba na gaya ma wasu sirrin wasu, gaira anni jima'uha, tare da cewa duka sirrin ni na tara su. An gane? Ni na tattara sirrin na aje a raina, amma sirrin waɗancan aminai na ne, ba na gaya ma waɗancan, su ma aminai na ɗin ne. Haka na waɗancan ba na gaya ma waɗancan. Ya zalluna shatta fil biladi, haka nan suna ci gaba da rayuwansu a garuruwa mabambanta. Wa sirruhum ila sakhratin a'yar rijalan sida'uha, amma sirrinsu an buɗe wani dutse ne aka saka sirrin, dutsen kuma ya shafe. Duk ƙarfin masu ƙarfi sun yi su fasa wannan dutsen don su tono wannan sirrin, ya gagare su. An gane? Na 14 mene kenan daga cikin munanan halaye? Ifsha'ul asrar, fallasa sirri. Na 15, almu'akhadhatu bizalla, tuhuma da kama mutane akan dukkan abin da aka samu na zamiya. Ye maka kuskure, ta yiwu ma wannan kuskuren a karan farko ye maka, daga nan wurin kawai sai ka kama shi da wannan laifin ba tare da wani uzuri ko hanzari ba. Wannan ma ba daidai ba ne. Mun gane? Fa hunaka minan nasi man idza sadara fi haqqihi zallatun min sadiqin aw badarat hafwatun min qaribin zahida bihi wa tanakkara lahu wa akhadahu bi zallatihi. A cikin mutane ana samun waɗanda idan wani abokinsa ya masa wani kuskure ko wata zamiya ta sami abokinsa game da shi, zahida bihi, daga nan wurin sai ya kyamace shi, wa tanakkara lahu, ya nuna mishi ba sani ba sabo, wa akhadahu bi zallatihi, ya kama shi da wannan zamiya tasa. Mun gane? Wa hadha almaslaku maslakun khati, wannan tafarki ne wanda yake kuskure. Wallazi yaqumu bihi wa yattaridu hadhihi alqa'idata lan yasfa lahu bal. Duk wanda ya dora kanshi a wannan, duk wanda ya mun kara sai ne masa na itace. An gane? To ko shakka ba ya saki wannan a matsayin ka'idarsa kenan. Duk wanda ya mishi kuskure ba shi ba shi, dole sai dai ai maka yadda kake so 100%. To duk wanda ya sake ta a haka, lan yasfuwa lahu bal, zuciyarsa ba za ta taɓa tsaftata ba. Walan yarda an ahad, ba zai samu wanda zai yarda da shi ba. Bal sai ishu wahidan tsarida, zai rayu shi kadai, zai rayu a nesa da mutane.
Fa ayyur rijalil muhazzabu, wani mutum ne zaka ɗauke shi ka ce komai nashi 100%? Mu ma a Hausa muna cewa mutum tara yake, to waye goma? Akwai shi a cikin mu? Kuma yadda kai yi maka ɗin nan, kai ma zaka iya yi masa. In irin wannan ya faru, ya kamata a karon farko kai uzuri, ko? Eh, a karo na biyu kai uzuri, ka gaya mishi ba ka so, ba daidai ba ne, kuma kai mishi nasiha. Idan ya ji, shikenan. In kuma ya ƙi ji fa? In ya ƙi ji fa? Eh, to ka gane cewa ba zalla ba ce, ta'ammudi ne. Amma a karon farko da na biyu wannan duka iya yafewa, kana ba da hanzari da uzuri. Ƙila mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Wa man zallazi turda sajayahu kulluha kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Wane ne za a ce dukkan ɗabi'unsa ɗabi'u ne yardaddu a wurin mutane, a wurin kowa, a wurin Allah? Kafal mar'a nublan, ya ishe ka daraja, girma da kima, an tu'adda ma'ayibu, ya zam aibinka za a iya ƙididdige su da ‘yan yatsu. Ce shi matsalar shi kaza da kaza da kaza. Matsalolin fa ake ƙirga, ba daidai ɗin ba. An gane? Kaga daidai ɗin mene kenan? Ba za su kirgu ba. Shine wannan mai hikimar ya ce kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Duk wanda za a ce matsalolin shi ba su wuce a ƙirga ba, ai ka san wannan mutumin kirki ne, ko? Allah ya datar da mu. Fal aqilu la yazhadu bi ahadin bi sababi hafwa. Shi mai hankali baya kyamatar mutum kawai saboda wani kuskure da ya masa. Wala yu'akhidhu bi sababi zalla, baya kama mutane da laifi a sanadin zamiya, khususan idza kanat yasira, musamman idan hafuwa ɗin nan ko zalla din wani abu ne da bai taka kara ya karya ba. Aw kanat sadiratan min shakhsin lahu fadl, ko kuma a'a, wannan din ya faru daga wani mutum wanda shi yana da wata falala a kanka. Kama kila, kamar yadda aka ce, la yuzhidannaka min akhin laka an tarahu zalla zalla. Kada zaniya ta ɗebe ka, ta nesanta ka, ta kyamatar da kai daga ɗan uwanka don kawai ka gan shi ya maka kuskure. An gane? Wa kama ƙila, aka ce, wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan masoyi yayi zunubi guda ɗaya, to kyawawan ayyukan shi, kyawawan abubuwa da yayi a baya, sai su kawo ce mace ta guda 1000. An gane? Wa kama ƙila, wasu ma sun ce, fa in yakun al-fi'lu alladhi sa'a wahidan fa af'aluhu allati sararna ulufu. Idan aikin da ya maka ya munana maka guda ɗaya ne, to ka tuna abubuwan da ya maka kuma ya faranta maka dubbai ne. Mun gane? Wannan na 15 kenan. Sifa ta 16 ita ce ne? Ai, sifa ta 15 ita ce ne al-mu'akhadhatu bizalla. Kar mu riƙa kama mutum da abin da aka yi mutane da abin da suka yi mana na kuskure, musamman kuskuren ƙarami. A karon farko mai uzuri, mai hanzari. An gane? A karo na biyu ma za mu iya yin uzuri mai hanzari. Idan aka maimaita, to an mai da kai wawa kenan. An gane? Ana ganin kai ku mutanenmu, ka sani, na sani, duka haka muke, illa man rahimallahu. Suna da wani irin intihazi mummuna. In aka sami ka mai haƙuri ne, to kai ka zama karkatacciyar kuka. Mene? Mai daɗin hawa. Ya zo ya ci bashinka ya ƙi biya, kai shiru ka zira mishi ido, kuma ana tare ba abin da ya canza. Ko ya cuce ka, ka sani, ya sani, amma kai shiru ka yafe. Yayi na biyu ka yafe, Shikenan duk in ya ɗebo cutar shi, wa zai nufa? Kai. To kai kuma kar ka zama wannan gaulan ko? Eh, Allah shi kyauta. Na 16, adamu qabulil a'zar, kin karɓan hanzari, kin yarda da uzurin mutane, shi ma ba daidai ba ne, yana cikin miyagun ɗabi'u. Fatajidu man yaqa'u fi khata'in fi haqqi akhin lahu, sai kaga wanda ya fada cikin kuskure a haƙƙin ɗan uwansa, thumma ya'taziru min khata'ihi, ya zo ya yanki hanzari ya ba da uzuri a wannan kuskure nasa, wa yaltamisu min akhihi musamahata, ya riƙa neman wannan ɗan uwa nasa ya yafe masa. Thumma yufaja'u ba'da zalika bi anna uzrahu lam yuqbal, kwatsam sai ya ji cewa wai wannan hanzari nashi da uzurin shi da ya bayar ba a karɓa ba. Wa bi anna asratahu lam tuqal, wannan kuskure nasa ba a yafe masa ba, wannan tuntube nasa ba a yafe ba. Wa hadha munafin li makarimil akhlaq, wannan yana cin karo, yana kore ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Falwajibu ala al-aqili idza i'tadhara ilayhi akhuhu li jurmin madha aw li taqsirin sabaqa an yaqbala uzrahu. Shi mai hankali abin da yake wajibi a kansa idan ɗan uwansa ya masa kuskure ko wani abu na gazawa da kasawa ta bayyana masa daga ɗan uwansa, an gane? To abin da yake wajibi a kansa shine ya karɓi hanzari in ɗan uwan nan ya kawo hanzari, ya karɓi uzuri in ɗan uwan nan ya kawo uzuri. Wa yaj'alahu kaman lam yuznib, ya mai da shi kamar wanda bai taɓa mishi wani abu na kuskure ko laifi ba. Qala Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu yake cewa al-mu'minu talibun uzra ikhwanihi, shi mumini kullun yana ƙaunar ƴan uwan shi su ba da uzuri, yana neman in an mishi abu yana neman a ba da hanzari dan ya karɓa. Wal munafiqu talibun atharatihim, shi kuma munafiki kullun ƴan uwansa so yake su yi mishi kuskure, su samu tuntube a hakkinsa. Mun gane jama'a? Mutumin kirki kullum burin shi wanda ya mishi kuskure ya gabatar da hanzari don a koma a tafi tare. Shi kuma munafiki kullum burin shi kai kai mishi kuskure don ya haɗa shi da sauran 'yan uwansa. Eh, yana nan yana tarawa. An gane? Allah shi kyauta. Wa qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i Allah jikin shi rahama ya ce, qila li qad asa ilayka fulanun wa maqamul fata ala dhulli aru. Qultu qad ata wa ahdatha udhran diyatu dhanbi indana al-i'tizaru. Yace an ce da ni qad asa ilayka fulanun, wana ya munana maka, wa maqamul fata ala dhulli aru, kuma mutum ya zauna cikin kaskanci wannan aibi ne, ya wulaƙanta ka, kar ka yadda. Qultu qad ata wa ahdatha udhra, sai nace da su ai ya zo ya ba da hanzarin shi. Diyatu dhanbi indana al-i'tizaru, diya ta zunubi irin wannan a wurin mu shine kawai ba da hanzari, shine yankan uzuri. An gane? Fa qabulul a'zari min sifatil kiram, karɓan uzuri na daga cikin sifofi na masu mutunci. Hatta walau kana al-mu'taziru kadhiba, kai ko wanda ya zo maka neman hanzari din ya kawo maka uzurin shi, ko ƙarya yake maka ka karɓa. Qala Ibn Hibban rahimahullah, Ibn Hibban ya ce wala yakhlu al-mu'taziru fi i'tizarihi min ahadi rajulaini, duk wanda zai zo yayi kuskure ya zo ya ba da uzuri, ɗaya ne cikin biyu. An gane? Imma an yakuna sadiqan fi i'tizarihi aw kadhiba, ko dai ya zama wannan uzurin da ya bayar gaskiya ya faɗa ko kuma ƙarya yayi. Fa in kana sadiqan faqad istahaqqa al-afwa, idan gaskiya yayi to ya cancanci ai mishi afwa. Li'anna sharran nasi man lam yuqil al-atharati, don mafi sharrin mutane shine wanda baya yafe kuskuren da aka yi masa. Wala yasturu zallati, sannan kuma baya ɓoye zamiya ta mutane da suka yi masa.
Wa illa wa in kana kadhiban, idan ko ƙarya yayi, fal wajibu alal mar'i idza alima min al mu'taziri ithma al kadhib. Abin da yake wajibi akan mutum in ya san irin zunubin da ke kan wanda ya ƙarya, waribata, da kuma irin laifin da ke ciki, wa khudu al-i'tizari wa dhillata, idan kuma ya san irin ƙasƙanci da kai kai ƙasa na yankan hanzari, an gane, Allah ya aqibahu ala dhanbi salif, kar ya masa hukuba akan wancan zunubi. Ka sani ya zo ya gabatar maka da uzuri, ƙarya ne, kuma wannan ƙaryar laifi ne babba, zunubi ne mai girma. Sannan i'tizarin da ya maka akwai girmama ka a ciki, sannan akwai ƙasƙanta kanshi a ciki. To me zai sa kuma bayan wannan duka waye ke da wannan ribar? Eh, kai kila mun gane jama'a. To me zai sa ko ka kiyafe wancan wannan zunubi din? Ba sai aboki da aboki ba, koma da waye, har da matarka. Ka duba dai irin girman da miji yake da shi akan mata, irin darajar da yake da shi, amma ya zo ya yi zari, wata ta ce ba za ta karɓa ba. Wata matar kullum cikin kuskure take ga mijinta. To idan ta yi i'tizari ɗin nan, ka karɓa, kar ka yi ukuba. An gane? Shi yasa Bahaushe yake cewa matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Mun gane jama'a? Shi ke nan sai rayuwar ta yi daɗi. Amma in kai ta tara wannan laifin, akwai wani an zo ya ce matar shi ta dawo gida, ta je gida, aka gayyato shi, ga shi ga baban shi, aka zo ga matar, ga mahaifinta, ga wan mahaifinta, ga wanta. Ka ce, ke me yake miki? Baiwar Allah miskina. Ta faɗi kaɗan, ta yi shiru. Aka ce, to kai fa? Kawai sai aka ga ya ɗauko littafi. Eh, mujalladi guda, kowanne da date ɗin shi. Ce to da ya gama sakewa ana jin shi, sai ta ce, to an haka ne, ni ma ina da bayani. To da ita ba ma wai a rubuce ba, da ka ta dinga faɗa, ta dinga faɗa, a cikin abubuwan da ya rubuta ma akwai sabab. Kun san akwai sababin nuzul ko? To a ƙarshe sai ya raina kansa. Dan Allah mu riƙa afuwa jama'a, mu riƙa karɓan hanzari da uzuri. Allah ka taimake mu. Malam ya ce, bal yashkuru lahu al-ihsan al-muhdath. A'a, maimakon ya kama wancan da laifin da aka yi mishi, a ya gode mishi ne akan wannan ihsani da aka yi daga baya. Alladhi jaa fi i'tizarihi, wanda wannan ihsanin yana cikin hanzari ne da mai neman hanzarin ya ɗauka. Walaysa bi aibinil mu'taziru in dhalla wa khada'a fi i'tizarihi ila akhihi. Ba aibi ba ne. An gane? Al-mu'taziru in dhalla, shi mai yankan hanzari in ya kaskantar da kanshi, wa khada'a fi i'tizarihi ila akhihi, ya sauke kanshi ƙasa wurin yin neman uzuri da yankan hanzari daga ɗan uwansa. Ko laysa bi aibil mu'taziri, ba aibi ne ga shi al-mu'tazir ba, shi mai yankan hanzarin, in zalla wa khada'a fi i'tizarihi ila akhihi, idan ya kaskantar da kansa ya sauka ƙasa wurin neman hanzari da yankan uzuri daga ɗan uwansa. Mun gane wannan jama'a? Qala Shafi'i rahimahullah: iqbal ma'adhira man ya'tika mu'tazira in barra indaka fi ma qala aw fajara, laqad ata'aka man yurdika zahiruhu wa qad ajallaka man ya'sika mustatira.
Iqbal ma'azira man ya'tika mu'tadira, ka karɓi uzurin wanda ya zo neman hanzari a wurinka. In barra indaka fi ma qala aw fajara, abin da ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya. Laqad ata'aka man yurdika zahiruhu, duk wanda zahirin shi yake zaune lafiya da kai a haka, wannan ya ishe ka. Wa qad ajallaka man ya'sika mustatira, duk wanda in zai saba maka sai ya buya, sai dai yayi a bayan idanka, wannan ya girmama ka. Mun gane? Na 16 kenan shine me? Qadam adamu qabulil azar. To na 17 at-tahajur wat tadabur, kauracewa juna da juyawa juna baya. Wama aksara wuqu'u hadha al-amri bayna al-muslimin, wama aksara wuqu'a hadha al-amri bayna al-muslimin, faruwan irin wannan al'amarin tsakanin musulmi ya yawaita. Fa bi mujarrad ikhtilafin yasir, kawai daga an dan samu saɓani dan kadan, la yatarattabu alaihi fasadun fid din, babu wani abu da zai biyo bayan haka na barna a addini. Tajidu man yahjuru akahu, sai ka iske mutum yana kaurace wa dan uwansa, wa yu'tihi dhahrahu, yana juya masa baya, wa yaqta'u shawajir al-mahabbati war rahmati wal ukhuwa, dukkan wata alaka ta soyayya, alaka ta tausayi da ƴan uwantaka na addini da na jini, duka ya yanke su kat. Qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam la tabaghadu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kada ku kiyayya da juna, wala tahasadu, kar ku yi hasada da juna, wala tadabaru, kar ku juya ma juna baya, wala taqata'u, kar ku yanke alaka da junanku, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zan bayin Allah ɗan uwan juna. Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, kai ba ma ya halasta ga musulmi ya kaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. In abin da ya maka ya kai kwana ɗaya ka kawar da kai, kwana 2 ka kawar da kai, kwana 3 ka kawar da kai, to in kun haɗu ran na 4 lallai kai mishi sallama. An gane? Wani ana yi mishi sallaman ma baya amsawa sai ya juya baya. To ran na 4 in yi maka sallama ka kalle shi ka ce wa alaikumus salam, ka bashi hannu ku gaisa. Mun gane jama'a? Muna da wannan kifaɗin. Wutun da an samu matsala ni ba zan nemi sulhu ba, to kar Allah ya sa ka nema. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce dai shine yaltaqiyani ko fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bis salami. Baya halasta ga mutum musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. Za su haɗu, wannan ya kawar da kai, wannan ya kawar da kai, ba mai ma wani magana bari ko sallama ba a yi. Ya ce to kar a yi haka sama da kwana 3. Wa khairuhuma, wanda ya fi alkhairi cikin mutum biyun, alladhi yabda'u bis salami, wanda yake fara yi wa ɗan uwansa sallama. To in aka yi wannan ɗin, karka yadda a gama wannan basasar sannan kuma ya fi ka alkhairi. Ila mun gane. Amma a shedancin shedan sai ya nuna wai kai in ka fara yi mishi sallama, ka fara kula shi, ka faɗi, bayan kai ne kai nasara kenan a wannan basasar da aka yi. Ƙila mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Wa idza kana hadha al-amru marfudan wuqu'uhu bayna 'ammatin nas, idan irin wannan al'amarin faruwarsa a tsakanin fararen hula, sauran gama garin mutane, awamun nasi, wannan ba karɓaɓɓe ba ne ba a hankalce da a shari'ance. Fa innal musibata ta'zumu wa innal khatba la yajillu idza waqa'a dhalika bayna ahli al-ilmi wal fadli wal ibada. To musibar takan fi girma, damuwar takan bunƙasa, bala'in da ke ciki yakan yawaita idan irin wannan ɗin ya faru tsakanin malamai.
Ko ɗaliban ilimi, ko wasu masu daraja da mutunci a cikin al'umma, ko kuma masu bauta, masu yawan bauta, waɗanda aka san su da kamun kai da natsuwa da yawan ibadar Allah. Natsatsun bayi, in ya faɗi tsakanin ustazai abin ya fi muni. Mun gane jama'a, yana faruwa? Ina jin baya faruwa. Eh, sai dai tsakanin awamu, ko yana faruwa tsakanin mu ustazai sosai ma kuwa. Jiya mun tashi karatu a nan, akwai ɗan uwa da muke magana da shi, sai ya ce dai kawai, ya ce Allahul musta'an ɗan uwa, ya ce karatun da aka yi yau duka a kanmu aka zuba, duka a kanmu ya ƙare. Na ce wallahi haka ne, na jiya kenan, to na yau ma haka ne. Ya Allah ka taimake mu mu gyara, ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka ji tausayinmu, Allah ka sanya mu gyara, Allah ka cire mana duk abin da ke ranmu na san girma da ganin ƙyashi da hasada da nuna na isa da mugunta da ƙeta, duka muna da shi. Ban cire ka ba, ban cire kaina ba, kuma addu'a ce nake yi wallahi har zuciyata, Allah ka yaye mana. Amin. Famimma yudmil fu'ada, daga cikin abin da ke raunana zuciya. To fadhalika huwa da'ul uya'u wa ta'natun najla'u. Wannan shine adda'ul uya'u ko al'aya'u. Wannan shine cuta da ya gagari likitoci. Wa ta'natun najla'u, wannan shine suka a makasa, harbi a makasa a ƙahon zuci. Don haka dole mu wallahi in muna son mu samu lafiya sai mun bar wannan, kuma in muna son mu rayu sai mun bar wannan. Hanyar kenan na samun lafiya da rayuwar mu ingantacciya, mu ƙaurace ma waɗannan ɗabi'u da halaye da muke ciki. Famimma yudmil fu'ada, daga cikin abin da ke raunata zuciya ya sa ta zubar da jini. Wa yadullu ala ihtikamil ghafla, yake nuna cewa gafala ta riga ta samu saidara cikakkiya akan mutum. Wata makuni shaitan, shaidan ya samu dama yayi kane kane a zuciyar mutum. An tajida sunaini min ahli ibada, ka samu mutum biyu, ɓangare biyu daga cikin masu yawan bauta, masu zuwa masallaci, masu zuwa makaranta, masu zuwa da'awa, masu zuwa karatu da sauransu. An gane? Wa mimman yatasabaqu lil maji'i ila al masjid, cikin masu rige-rige da gasa wurin zuwa masallaci da wuri. Wa qad yakunani mimman balaga min al kibari itiya, ta iya yiwuwa ma sun riga sun tsufa tukub, an gama hawa gangarar ma saura kaɗan. Wa ma'a zalika kullihi tajiduhuma mutahajiraini mutaqati'ain, tare da haka sai ka same suna yanke alaƙar su tsakanin su a yanke, kowanne ya ƙaurace wa ɗan uwansa. La yukallimu ahaduhum al-akhara, ɗayan su bai wa ɗayan magana. Wala yusallimu alaihi bila sababin yuzkar, sannan baya mishi sallama kuma bila sababin yuzkar, ba tare da wani dalili wanda in an ambace shi za a ji cewa lallai wannan abin da aka yi ayi ba.
Yana da yin gani gani kawai.
Ba wai gani gani ba, wani ɗan abu ne kaɗan ya faru. An gane? An zo masallaci kawai ya saba yana tsayuwa a nan, na saba ina tsayuwa a nan, na zo kawai sai na ga ya tsaya a wurin. Malam matsa mun wurina ne, ce daga gidanku ka zo da shi? Shi kenan fa kar ka ƙara karkare. Kamar irin wannan, a haza sababun yuzkar? Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa aw bi sababin yasirin jiddan, ko Ko kuma a sanadin wani sanadi ɗan kaɗan ƙwarai da gaske. In an ce sababun yuzkar, wanda bai kai a ambace shi ba, ba wai ba shi ba ne, akwai shi amma bai kai ma a ambata ba. In an ce yasir kuma ɗan kaɗan, an gane? Wa mislu zalika aw ashaddu, wani kamar wannan ɗin ko abin da yafi haka muni, ma ya qa'u bayna ba'd talabati ilmi, abin da ke faruwa tsakanin wasu daga cikin ɗaliban ilimi, min tadaburin wa taqatu, na yanke zumunci da alaƙa da juya wa juna baya da gaba, wa nafratin bi sababi hasad, da kyama ba wani dalili sai hasada, aw ikhtilafin fi ra'ayin la yujibu ikhtilaf al-qulubi, ko kuma an samu saɓani a wani ra'ayi wanda bai kamata ya haifar da saɓani a zukata ba, mimma yusabbibu al-furqata, irin abin da ke haifar da rabuwar kai, wa shu'al adawati wal baghdha'i, da kuma yaduwar kiyayya da gaba, wa ta'alluba ba'dihim ala ba'd, da kuma tunzura mabiya akan dan uwa. Ni in tunzura ɗalibai na akan ka, kai ma ka tunzura naka ɗaliban a kaina. An gane? Mimma yaj'aluhum yafshalun, wanda kuma wannan sanadi ne na rushewar da'awar. Wa tadhhabu rihuhum, ƙarfin da suke da shi a da'awance, a sunnance, ƙarfin ya watse. Wa yusbihuna shamatatan lil a'da, su zama abin dariya a wurin makiya. Fayastali binari tilkal furqati ahlul khairi, waɗanda za su ƙonu da wutar wannan rabuwar kan ba kowa ba ne, su ne sai mutanen alkhairi, masu neman alkhairi da amfana da a addini. Wal harisuna ala jam'il kalima, masu jajircewa wurin su ga an haɗa kai. Wa yusarru bidhalika iblis wa awanuhu min shayatinil insi wal jinni, wanda kuma ke farin ciki da wannan ba kowa ba ne face shedan da kuma mataimakansa cikin shedanun mutane da aljannu. Alladhina yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, waɗanda sashin su ke wa juna sashi na sashin wa ce wa juna wahayi na zantuttuka kawai masu kyau da kwalliya da ado, gururan kawai na rudi, wanda ba su da wani asari ko tasiri a cikin zuci. Fa badalan min an yajma'u amrahum, maimakon su tara hankalinsu, wa yalummu sha'athahum, su tattara ɗaiɗaikunsu, su haɗu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, tajiduhum shadara madar, sai ka gansu a watsi, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, a waɗanɗane. Wallahu almusta'an. Fa kaifa idan yuslihuna an-nasa wa hum lamma yuslihu zata bainihim. To ta yaya za su gyara mutane bayan su ba su gyara tsakaninsu ba? Ka gaya mun yadda za a yi ka gyara wani, ai faqidu shay ila yu'tihi ko? Idan har kana so wani ya hau turba, to ya zama kana kan turbar. Kun san abin da ya sa shedan yake cin nasara? Shi turbar da yake dora ka akan ta yake. Kai kuma kana son ka dora mutane, ka ne musu da'awa, ka sani kalmomin da suka fito daga baki harshe, to iyakansu kunni. Amma waɗanda suka fito daga zuci suke shiga zuci su yi tasiri. Kuma wallahi ai da'awa a aikace ta fi da'awa a magance tasiri. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a tsarin da ya yi tsari iri uku na wazi'i. Akwai wazi'i tabi'i, akwai wazi'i shar'i, akwai wazi'i sultani. Wazi'i tabi'i shine yadda Allah ya halicce ka tun farko, kana nan akan fitra. Wazi'i shar'i shine a gaya maka qala Allahu qala rasuluhu.
To wazi'i sultani shine a yi maka a aikace da iko da ƙarfi, in kai daidai a yaba, in kai ɓarna da ya cancanci a yi hukunci a yi hukunci. Ku gaya mun a ukun nan wanne fi tasiri? Alwazi'u sultani. Inna Allah la yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil qur'ani. Allah yana dakatar da barna ta hanyar doka in ana ɗabbaka dokar, irin yadda baya dakatar da barna ta hanyar ƙur'ani da karanta shi. To ya zama wajibi mu ɗaliban ilimi ya zama a kodayaushe abin da muke faɗa shi ya zama shi muke aikatawa. Ƙila mun gane, gyara da muke so mutane su hau kai ya zama a kan shi muke wannan gyarar. Da an ganka an ga gyararre, da an yi mu'amala da kai a yi marmarin a ƙara zama da kai, ba da an yi mu'amala da kai a ce haka addinin yake, a ce haka sunnar take, a ce haka malantar take, ai ba daidai ba ne. Ya ayyuhar rajulul mu'allimu ghairahu halla li nafsika kana dhat ta'limu tasifu ad-dawa'a lidhi istiqami wa dhi dhana kayma yasiha bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu bir rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithluhu arun alayka idha fa'alta azimu. Allahul musta'an. Malam yake cewa ya ma'sharal qurra'i ya milhal balad, ya ku malamai, ya ku gishirin cikin gari, gishiri a al'umma. Man yasluhul milha idha al milhu fasad. To wa zai gyara gishirin in gishirin ya lalace? Ka ga mu. Ku ne ke gyara girki ko? To gishirin ya lalace, wa zai gyara shi? An ƙara ɓatawa ke. Babu ne kawai, babu. Allahul musta'an. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. An samun takarda tun ɗazu minti 10. Ga mu a gaba ce mai girma. To mun san dai abin da doka za ta ce ba. Ainihin cutar tamu kenan. To doka ta yarda? Na'am? Sun ce dama wai ba shi da aka fara ba. Na'am? Ba ta da tsawo. Akwai alhikidu. Alhikidu ita ma yar uwar ta satara 4 ne ko 5. To tunda dai doka ta ce a tsaya kawai, mu yi haƙuri mu tsaya a cikin iya abin da muka karanta muka bibiya. Allah ka taimake mu ya mana amfani. Kuma duk inda kuskure yake a ciki, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna mani inda kuskuren yake, ya kuma taimake ni, ya bani ikon in gyara. Jiya bayan mun tashi karatu, akwai ɗan uwa cikin 'yan uwa a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya zo ya same ni a wata gaba a wani baiti, ya nuna min shi kuma tasa wajhatu nazar ɗin. Baitin shine wa kam min sadiqin wudduhu bi lisanihi khatu'un bi kha'unun bi dhahril ghaibi la yatadhammamu. Yau so nawa ne ake samun aboki wudduhu bi lisanihi, iya soyayyar da yake maka a fatar baki ce kawai, Kha'unun bi zahril ghaibi, amma idan baka nan ha'intarka kawai ya tasa a gaba, cikakken maha'inci ne. La ya tazammamu. Ni a fassarar da na yi sai na ce mu cire wannan laɗin, mu ce ya tazammamu, shi abin zargi ne. Shi kuma sai ce shi yana da fahimtar wannan laɗin a barta, la ya tazammamu, wato duk wancan abin da yake yi, wudduhu bi lisanihi kha'unun bi zahril ghaibi la yatazammamu, yana ma waɗancan yadda suke so ne, yayi ma waɗancan yadda suke so, yayi ma waɗancan yadda suke so, ko da akwai cin karo a tsakaninsu duka, shi dai burinsu kar a zarge shi. Sai na ga wannan ma'anar ta kama ƙwaƙwalwa ta ƙwarai da gaske. Sai na ce to bari in Allah yarda ni ko yau zan sake karanta ta domin 'yan uwa su ɗauke ta a matsayin fa'ida. Wancan ɗin yana nan ban rushe shi ba, wannan kuma shi ma yana nan in Allah ya so yarda. Kowanne muka ɗaura baitin a kai zai kai, zai ɗauka in Allah yarda. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya saka ma wannan mu'assasa ta Muawiya ibn Abi Sufyan da alkhairi akan irin waɗannan ayyuka na alkhairai da suke yi, da irin wannan dama da aka bani, tare da cewa ina da manya-manyan malamai, suna da manya-manyan malamai, suka zaɓo ƙaramin ɗalibi almajiri suka ce ni suke so in yi wannan. To Allah ya saka musu. Kyautata zato ne kawai. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ni kuma ya gafarta mun kurakuraina. Abin da suke mini zato, ya Allah kar ka kama ni da shi, ba ni na gaya musu wallahi. Sannan abin da ba su sani ba, ya Allah ka gafarta mu. Sannan kuma Allah ka sa in zama sama da yadda suke zatona. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa jazakumullahu ahsan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya tsawaita mana rayuwarsa, ya cika ta da albarka. Ilimi da Allah ya ba malam, muna roƙonsa ya ci gaba da ɗaukaka wannan ilimi. Zuri'a da ya bashi da namu, Allah ta'ala ya shirya mana su bisa sunna. Muna roƙon ƙarshenmu da na malam ya zamo alkhairi ga rayuwarmu ta duniya har a lahira. Alhamdulillah, gaskiyar magana, na tabbatar al'ummomi da suka yi ta magana da mu ta waya dangane da wannan karatu, Allah ya sani muna masu addu'a. Allah ta'ala ya ba su lada kwatankwacin wanda muka samu ko kuma musharaka da su. Don al'umma a inda muke zaune nan, wa'anda ke bugo waya zai yiwu ko ba zai yiwu ba karatun nan, suna da yawan gaske saboda shauƙi. Waɗanda kuma suke bibiya a kafafen sadarwa suna ta yi wa malam addu'o'i da ku da ke tare da mu a wannan wuri. Wannan yau na karatun yana da matuƙar muhimmanci kuma jama'a suna son shi. Gaskiyar magana, karatu ne da muke da buƙatar sakwatankwacin ko kuma sama da abincin da muke ci. Wannan ita ce maganar gaskiya. Muna bukatan wannan karatun sama da abincin da muke ci. Ba bakon abu ba ne ga duk wanda Allah ya jarabe shi